بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم، لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda da ikonsa da horewarsa ya maimaita mana wannan lokaci a bayan sallar isha'i. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana gudunmawa cikin al'amuran. Muna wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau muna 24 ga watan Ramadan. Kamar yadda jama'a suka sani cewa Sheikh Malam Ali shine yake gabatar da tafsiri a wannan lokaci. To amma yanayin jiki da jini bai dan ji daɗi ba. Daman dai abun ana ta ɗan bugawa ne, ja in ja ne, musamman idan abu ya zo ƙarshe, daman haka ne. To muna roƙon Allah, Allah ya bashi lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Mu da muke da lafiyar mu ma muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana. To ni ba tafsiri dan yi ba, ni ina so ne in ɗan yi wani tsokaci akan wani take cewa, mun gane ko, cewa makari ya jawo aiki. Eh, makari ya jawo aiki ƙwarai da gaske wa kansa da mabiyansa ko wa duniya ma. Aikin da ya jawo shine duk mutumin da aka ce zai ɗauki sunnar Annabi Muhammad ya haɗa ta da bidi'a, to wannan ya jawo bala'i kuma ya jawo aiki, gaskiyar magana. To amma matsalan da mun yi shiru muna jira ko za mu ji wani karatu a warware mana yadda aka yi sunna ta zama bid'a, yadda za a warware mana tahajjud ya zama maulidi. Ya kamata mu samu wannan. To amma kuma sai muka ga abun ina, kame kame ne kawai. Ya ballo aiki ne sai ya bari, ko ba zai iya riƙe ta ba, ba zai iya bayyana ta ba, sai ya bari. To mu za mu bayyana insha Allah. Lallai inda muke da yaƙini tahajjud ba bid'a ba ne. Na fata mu fahimta. Sallar tarawihi ba bid'a ba ne. Qiyamu ramadana ba bid'a ba ne. Sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta kowane ɓangare ka ɗauka, ɓangaren ka je ku yi ɗaiɗaiku ko kuma ku je ku yi jama'atan a cikin jam'i, duka wannan ya tabbata sunna ce ta Annabi Muhammad. Ina fata mu fahimta. Amma maulidi, kashi ma ya fi maulidi. Ina fata mun fahimta. Wannan shine abin da muke tafiya a kai yawa, saboda babu dalili a kai. To muna roƙon Allah, Allah mana jagoranci a kai. Alaramma, ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da cewa tahajjud ba bid'a ba ne. Cikin Suratul Isra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Dan ƙarawa shi din ko zai ji limamin Abuja, ƙara masa.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Akwai wani ɗan gargajiya a Jos, ƙara masa ɗaya.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah saka da alkhairi. Wannan aya a fili take ko? Allah madaukakin sarki ya ce wa minal layli ko fatahajjat bihi. Wa minal layli, wa minal layli ko ya kamata bi ta gundarin abun kalma kalma, haka ne ko? Wa minal layli, menene al-layli ne? Dare ko? To a nan min ɗin nan harfu jarri ne, amma kuma tab'idiyya ce. Ma'ana a wani sashi, a wani ɓangare na dare, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Yaushe dare yake farawa ne? Daga faduwar rana ko? Idan rana ta faɗi, akwai sallolin da ake bin mu na farilla. Wace salloli ne? Magariba da isha. Shikenan, duk sallar da aka yi ta bayan isha'i sunanta tahajjud. Ina fata mu fahimta. Duk wata sallah da za a yi bayan an yi sallar isha'i, to wannan sallan sunanta sallan dare, qiyamul layli. Kun fahimta? Tunda dukan mu babu wani ja'in ja, lallai cewa dare na farawa ne lokacin da rana ne ta faɗi. Shikenan, magana ya ƙare. Haka ne ko? Fatahajjad bihi nafilatan laka. Allah ya ce a cikin wannan ɓangare na dare, to ka tashi kai tahajjud. Kai menene tahajjud? Abinda ake nufi da tahajjud shine sallar dare, sallar dare. Na ba ta mu fahimta. Idan da rana kai sallah ko nafila kai, ba za a kira shi tahajjudi ba. Muna fahimtar wannan? Haka tarawihi ba za a kira shi, ko da rana kai nafilfili ba za a ce tarawihi ba, ba za kuma a ce qiyamu Ramadan ba, domin duka sunayen abu ɗaya ne. Ko dai ka ce qiyamu Ramadan, ko dai ka ce tahajjud, na fata mu fahimta, ko dai ka ce menene? Tarawih. Duka wannan salloli ne na filfili ne da ake yin su bayan sallar me? Bayan sallar isha'i. Yan uwa, mu fahimci wannan? Bayan sallar isha'i. To yanzu Qur'ani ya tabbatar mana da cewa ana yin sallan tahajjud. An umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan tahajjud. Allah ya ce nafilatan laka ko? Ƙari ne a gare ka. Nafila a nan ai ziyadatan kenan, ma'ana ƙari ne akan sallolin da kai na farillai. To ga wani ƙari, kai tahajjud. Wannan umarni wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni ne na wajibi a kansa, amma mu ba wajibi ba ne, amma shi wajibi ne a kansa. Ina fata mu fahimta. Qiyamul laili a wajen manzon Allah yayi shi wajibi ne a kansa, amma mu
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Na'am, barakallahu fika. Allah ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya lulluɓa. Kaga a nan ana tunasar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu da ya faru da shi lokacin da yana kogo yana bautawa Allah, sai ya ga mala'ika Jibrilu. Kowa ya riga da ya san wannan kissa din, lokacin da aka zo aka ce ikra, aka yi karatu, ya ce ma ana bi qari'in. Har dai ya ga mala'ika a sufansa, hankalinsa ya tashi, ya kama hanya ya zo da gudu gida wajen Nana Khadija, yana ce mata zammiluni, zammiluni, dassiruni, dassiruni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Suka ɗauki bargo suka rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanda tsoron ya tafi tukunna ka yayi bargon. To lokacin da ya zama cewa wahayi ya samu gap, an samu ratan lokaci ba a saukar da wahayin ba. To lokacin da Allah zai saukar masa da wannan aya ɗin, ya ayyuhal muzammil, ina fata mun fahimta, sai ya kira shi ya tuna masa da abin da ya faru. Sai ya ce ya kai wadda ka lulluɓa kwanaki lokacin da ka ga mala'ika Jibrilu ka zo aka lulluɓe ka, sai ya ce menene? Qumil laila illa qalila. Kaga qum a nan umarni ne ga manzon Allah. Qumil laila, Na fata mun fahimta. Illa qalila, kai tsayuwan dare sai ɗan kaɗan zaka bari. Mai ana kenan daren gaba ɗaya ɗan kaɗan ne zaka bari.
Daga cikin wanda za ka yi, za ka iya nisfahu, rabinsa, aw inqus minhu qalila, ko kuma ka rage a rabin ya dawo baya, kai a can sunsa kenan baya. Ina fata mun fahimta. Aw da yawa kwata kenan, aw zid alai, ko kuma ka ƙara akan wannan din ba. Sai Allah ya ce wa rattilil qur'ana tartila. Kai dai ya Rasulullah, a karanta Qur'ani karantawa mai kyau da tajwidi da komai. Ina fata mun fahimta, ba karatun gargawa ba. To kaga anan kenan nassin Qur'ani ya tabbatar mana. Idan ka ɗauki wancan aya na cikin Suratul Isra, aya ta 70 da nawa da 79 ko, da kuma wannan aya da take cikin Suratul Muzammil, ayan farko zuwa aya ta 4. Kaga wannan duka ana tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiyamu layl. Mun fahimci wannan kenan. A nan mu muna jin an ce tahajjudi bidi'a ne a gurin mu? Tahajjud bidi'a ne? Nassin Qur'ani ya tabbata. Mun fahimta ko? A za mu je kai tsaye hadisan Annabi Muhammad, tunda dama mu mizanin mu kenan Qur'ani, hadisi. Na ba ta mu fahimta. Hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaito game da hadisin da yake magana game da qiyamul layl ko tahajjudi ko tarawih, duka abu ɗaya ne kamar yadda nake gaya muku. Duk sallar da za a yi bayan isha'i, to wannan sallar ana kiranta tahajjud ko a kira ta tarawih ko a kira ta qiyamul Ramadan. Mun fahimta ko? Qiyamul layl, duka idan ka faɗa sunan ba wanda ya isa ya bambanta maka su. Mun fahimci wannan, yan uwa musulmai? Hadisi Allah daga Aisha, Allah ya kara mata yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsayuwan watan Ramadana ko tahajjud kenan ko, imanan yana mai imani, wa ihtisaban yana mai neman lada a gurin Allah, to gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Kaji dan gata, an gafarta masa zunubai da kurakuran da yayi na abin da ya wuce da wanda zai yi a gaba, da wanda zai menene a gaba. Amma kaga limamin Abuja yana so ya cire wannan a cikin zukatan al'umma, kuma an fara cirewa. Wallahi ni da na ji magana da ban ɗauke ta wani abu ba, kawai sanda na fara gani alama. Kun san da cewa yanzu ana tahajjud za ka ga matasa sun ɗauki ƙwallo sun je bakin hanya suna bugawa. Shi kuma wannan gargajiya da ya zo sai ya ƙara dilmiyewa, wai sai yake cewa wai da ka je kai tahajjud wanda ka je kai ta bacci. Dan Allah kai ka ji wannan kalma. Yanzu da Allah wannan mai hankali zai ɗauki wannan? Da kai sallah wanda ka je kai mai kai bacci, da ka karanta Alkur'ani wanda ka je kai bacci, wannan hankali zai kama yan uwa musulmai? To Allah shirye da. Dan haka hadisi ya tabbata kenan ko? Wannan hadisi gangaraunin hadisi ne, tunda na ce maka muttafaqun alayhi an gama. Kun fahimta? Sai hadisi na biyu har yanzu daga Abi Hurairah, Allah kara masa yadda. Yake cewa ya amuruna ko bi qiyami Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umurtan mu da tsayuwan watan Ramadana, shine qiyamul layl kenan. Min gairi an ya'muruna fihi bi azima, ba tare da manzon Allah ya tilasta mana ba, ya dora mana ya zama dole ba. Kaga anan ai umarnin Allah da manzansa wajibi ne. To anan ana so a bambanta ma umarnin da manzon Allah ya musu akan qiyamul layl ba wajibi ba. Da haka yanzu ni qiyamul layl a kaina da kanka da shi da ita ba wajibi ba. Sabani
na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mu fahimci wannan. To a nan gurin hadisan nan da muka karanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta iya yiwa a ce to ai shi ɗaya ne. Haka ne? Ta iya yiwa a ce mene? Ai shi ɗayansa ne aka ce yayi tahajjudi. Ai shi ɗaya ne, tunda an ce qumil laila, ko fi'lu amri ne ko? Ana magana ne da mutum ɗaya. Fatahajjat shi ma kaga menene? Fi'lu amri ne, kuma ana magana mutum ɗaya ne. Duka takadiruhu anta, anta, anta ya Rasulullahi. To ta iya yiwa ka ce to ai Shi ɗan ɗaya je a gida ya je yi. Sa'annan wannan hadisin ma an ce man, ko an zo da man kama Ramadana, man sharɗiya, na fata mun fahimta. Duk wanda ya yi tsayuwar Ramadana, kaga anan ma mutum ɗaya, ba a haɗa jam'i ba. To sai mu ɗauki wannan hadisi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwaya wadda yake ingantacce shi ma daga Abi Zari, Allah ƙara masa yadda, wadda Imam Muslim ya rawaito, yake cewa man salla ma'al imami, man salla ma'al imami, wadda yayi wannan sallah ta nafila ta tahajjud din ko tarawihin ko qiyamu Ramadan din ko qiyamul layli, wadda yayi tare da liman hatta yansarifa, har sanda liman yayi sallama, yace kutiba lahu qiyamu layla, za a rubuta masa tsayuwan dare gaba ɗaya. Ma'ana wannan daren ya sallace ta duka. Wannan daren ya yi mene? Ya
Yan uwa musulmai, kuna fahimta? Yanzu wannan an ambaci liman ko ba?
Fahimta ba? An ambata. Kenan duk sallan da aka yi da liman, me aka yi? Jam'i ne. Shi kenan, magana ya kare. Don haka kenan tahajjud bidiya ne? Tahajjud bidiya ne? Ba bidiya ba ne. Ku ƙara zage dantse dan Allah, a yi tahajjudi da liman. Ina fata mu fahimta. Yawwa, a yi tahajjud. Allah ka sa mu dace. To wannan kiyamu a Ramadan mun ji ya tabbata, nassi ya tabbatar, babu da mishkila a kanta. To abin da yake ban mamaki, wai da wannan limamin Abuja wai zai gwama ya haɗa tsakanin tahajjud da maulidi. Abin ya ban mamaki, mamaki biyu ya ban. Ka san mamakin da ya ban? Na farko, shi yanzu ya yarda maulidi bidi'a ne. A wannan shi ne saƙon, ko ba haka bane? Ya yarda maulidi bidi'a ne, ya yarda maulidi babu dalili, ya yarda maulidi ba aya ba hadisi ba maganan magabata. Mai hankali ma ba zai kama, hankali ma ba zai kama ba. Shi yasa ya kamanta tahajjud da me? Da maulidi, domin anan yana so ya kore tahajjud ne, to sai ya gwama shi, sai ya hada shi da maulidi. To kaga nayi mamaki ƙwarai ana na ga yadda yake gwada maulidin nan ne, yake gwadawa ko yaushe aka yana jinjina wa maulidin nan, yana nuna fa daidai ake kai. To amma sai gashi yau limamin Abuja ya ɗauko abin da yake ganin shi a gurinsa bidi'a ne, yana kamanta shi da maulidi. Ina fata mun fahimta. Mamaki na biyu, ni dai na san ko dan Islamiyya ne ba zai ɗauki tahajjud ya hada shi da maulidi, ya hada shi da bidi'a ba. Wallahi babu shi. Dan Islamiyya wadda da ya samu malamai wadda suka san me suke yi, za a zo babin karatu na azumi, ban ce akwai wanda zai ɗauki sallan dare, tarawihi ko ƙiyamu Ramadana, ya dangana ya gwama ta da maulidi ba. Me yasa da faɗa haka? Akwai wani fice da ibada yake da shi wadda ba ibada ba bai da shi. Duk abin da aka ce maka ibada ne, to ka bi shi, zaka samu yana da kaifiya, yana da lokaci, yana da abin da ke gyara shi, yana da abin da ke bata shi, yana da adadinsa. Maulidi na da shi? Ashe tahajjud ba bid'a bane. Na fata mun fahimta. Tahajjud ba bid'a bane. Akwai dan wani kasais, na san ba zai yi dukan kawo su ba, amma dai zan jero su in tabbatar maka da cewa duka wannan tahajjud ne ya kunsa. Na farko, mun ji hukuncinsa, shari'a ne ta shar'anta shi, ko ana ramba ya kawo mana ayoyi, mun kawo hadisan Annabi Muhammad. Wayannan hadisai, ko giyan wake mutum ya sha ya hada da burkutu, ba zai ce musu masu rauni ba ne, ingantattu ne, garau suke. Dan idan aka ce maka rawahul Bukhari wa Muslim, ko aka ce muttafaqun alai, wala sai dai ka je ka kafa kanka kai tashar kuka, amma wannan hadisi ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin ka. To wannan hadisan da muka karanto hadisai ne ingantattu. A qiyamu Ramadan yana da miqdar na raka'an da ake yin sa, kaifiya daban-daban.
Akwai gwargwadon raka'an da shari'a ta sanya a yi. Kaga daga jin wannan kawai ya fita daga bid'a. Abinda ba a san da shi ba, yaushe ma aka san shi bare har a sa masa gwargwado? Eh, shi yasa ka ga maulidi har yanzu ba shi da gwargwado. Wani yayi sha kaza, wani kaza, kai tsaban yayi mai yayi ba ma, sai kaga har Inyas ma yana da maulidi, ko ba haka ba ne? Ana nan ana nan, sai ka ji shehi ma na da maulidi. Wata ran shi muridi ma sai yayi maulidi wata ran, saboda bai da kaifiya. To amma da yake ibada ne tahajjud, yana da gwargwado, a nassi fa muke magana, yana da gwargwadon raka'o'in da ake yin sa. Sa'annan abu na biyu, na uku shine, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tahajjud a cikin jama'a ko shi ɗaya yayi? Yayi tahajjud ko shi ɗaya yayi? Yayi shi ɗaya, yayi kuma menene? Shikenan, magana ya ƙare. Yayi tahajjud ɗin da kake ji ne da kake cewa bid'a ne baka gani ba. Kai, amma akwai abun mamaki. Ni wa prof ɗin nan kan ko zuwa kawai ake yi sai kwalin. A to idan dai karatu ne ya kai ka, ina jin ai bai kamata a ce babu ba. Ai ya kamata akalla ai kara, ko ba haka ba ne? Sai a kawo dalilan, sai a ba da shubuhan da za a bata, mu kuma sai mu zo mu warware mu ce ƙarya ne. Ina fata mun fahimta. Sai ka ce eh, ga nassi kaza da kaza da kaza da ya tabbatar, amma sai dai lallai akwai kaza da dalili kaza da kaza da kaza bai inganta ba. Amma wallahi ka zo ka ce wai babu, har kana ne ma ka kamanta da maulidi, gaskiya wannan akwai matsala, akwai matsala. Me wannan magana yana buƙata a bincike shi. Allah ya kamata a bincike shi. Wanda da yake ikirarin malinta, ka duba girman Abuja gaba ɗaya, shi ne fa limaminta Central Mosque. Ai na'ibi ne? Eh, to ai liman ne shi ma. Bai taɓa jan sallah ba, bai taɓa wazi ba, yana tafsiri, yana karanta hadisai. A to ya dai ce babu? Ni abin da yake ban mamaki da ya ce babu, babu. Eh, ok, malamin larabci ne. A to ai larabci ko yana kusa da addini yayi shi ya yi haka ko? To Allah ya sa mu dace. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Mun fahimta? Za mu kawo maka kuma dalilin da yayi. Manzo Allah yayi. Mun fahimci wannan? Sannan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa mutane kaifiyar yadda ake sallah kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma a zamanin manzo Allah ya ake sallah, yaya ake yi? Mun gane? Ya kamata wannan tana da shi ko ba ta da shi? Wannan dalilin da yasa nake so in kawo mana saboda mu bambanta da maulidin da ya ce akwai. A zamanin annabi ya ake yi? Mun yadda akwai a zamanin manzo Allah, to ya ake yi? Mun fahimta? Sannan muna so mu yi magana akan shi tarawihi ɗin nan. Manzon Allah ya yi ya dan dakatar, to yaushe kuma aka dawo da shi? Yaushe aka dawo da shi? Sa'annan abu na gaba, muna so mu gane aƙidar wanda ya ce tahajjud bid'a ne. Eh, ba shi ya fara ba. Wanda ya ce tahajjud bid'a ne ba shi ya fara ba, limamin Abuja ba shi ya fara ba, sai dai yana so a duniya nuna aƙidarsa ce. To za mu ga aƙidan su waye tahajjud bid'a ne. Shi kuma wancan ɗan gargajiyan wai abi rima ne, da ka shiru kawai. Allah da ka shiru. Kai ka ce almaliki ne kai, ko ba haka ba ne? To ina ruwan ɗan malikiya da ɗan shi'a da rafida da kirista? Aƙidansu ne ba. Duk wanda ka ji ya ce maka tahajjud bid'a ne, wallahi tallahi aqidan shi'a ne da rafida da majusawa. Wallahi duk wanda ya ce maka bid'a ne, to daman dan shi'a ya zai iya tabbatar da hadisin Aisha ne? Ya zai iya tabbatar da hadisin Umar ne? Wanda yawanci hadisan tahajjud din da aka samu Aisha ne, saboda manzo Allah yawanci a gida fi, saboda yana tsoron kar a farranta. Sa'annan sai Umar da Ibnu Umar ɗansa, su kuma a gurin su abokan gaba ne, ta yaya za su inganta hadisi? Ba zai yi su inganta ba. To kai kuma ka zo ka ɗauka. To.
To kaga anan kana nuna mana matsayinka kenan. Ka zo ka fake kana nuna kai dan Tijjaniya ne, amma ga aqidarka. Idan kuma ba haka ba, ya kamata ka faɗi suwaye suke kan wannan aqidar, suwaye suke aqidar cewa tahajjud bid'a ne. Mun fahimta ko? Sannan za mu gani shin tahajjud ɗin nan ka yi shi a gida shi ya fi falala, ko kuma ina a masallaci ne ya fi falala? Na ƙarshe za mu ga kaifiyar na ƙarshen ƙarshe shi ne wannan tahajjud ɗin yana da muktari, yana da ada'i. Kowace sallah tana da muktarinta, tana da ada'inta. Misali, farkon lokaci da kuma yalwan lokaci. Muna fahimta? To yadda sauran salloli suke da shi, tahajjud ma yana da shi. Mun fahimci wannan, yan uwa musulmai? To ai haƙuri, abun ba zai yi cur da cur abun nan ba, don kowane ɗaya za mu iya ɗaukar lokaci a kansa. Amma da yake akwai tahajjud, za mu yi tahajjud. Na fata mun fahimta. Yawa, muna yin tahajjud. Tahajjud sunna ne, shi yasa ma za mu bar ɗan lokaci a jiya ɗan kwanta. Mun fahimta? To insha Allah zan ɗan kawo ne a taƙaice, takaitawa nake so in rinka yi. Amma idan dan buɗa da abun zai fi fita. Amma dai alhamdulillah, tunda an ɗan yi yau, to babu damuwa, insha Allah za mu haɗu wani lokaci. Na farko muka ce yadda za ka gane tahajjud ibada ne, akwai raka'o'in da aka sanya na musamman wa ainihin wannan sallah ɗin ta tahajjud. Malamai sun kasu kashi uku a kanta. Ka ji abin da ba za ka taɓa samu a maulidi ba kenan. Malamai sun kasu kashi uku a kanta, duk kuma alkhairi suke faɗa a kai, duk kuma nassi suke faɗa. Malamai na farko su ne jumhurul ulama. Yakan iya goge majority mutane. Zan iya ba mu misali a nan nan kusa. Misali, mutum idan ya ci naman raƙumi, me hukuncinsa idan ya bai sallah ya ci naman raƙumi? Ya sake alola. To a gurin jumhurul malamai ba zai sake alola ba. Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, duka idan ka ci, je ka kurkura bakinka kai sallah kawai. Amma Imamu Ahmad shi ne kawai yake tafiya cewa za ka sake mene? Alola. Kuma shi ne yake kan daidai, shi ne yake kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na fatan muna fahimtar wannan. Ashe kenan ba ko mene jumhur suke tafiya ba. To ga maganan jumhur. Jumhur suka ce a raka'o'i, yawan raka'o'i da ake, raka'o'i 20 ne. Ina tsammanin Saudiya, duk wanda yake bibiyan su a media ko ya je, zai gane cewa raka'o'i nawa suke yi? 20 ne suke yi. To wannan akwai dalilin su, za mu ji kuma dalilin. Sannan wa'yansu sashin malamai sai suka biyo bayansu, suka yarda 20 ne, amma su wa'yannan sun yarda za a iya ƙari, amma ƙarin da za a yi kar a wuce raka'o'i 39. Kar a wuce raka'o'i nawa? 39, 39 raka'a. Muna fahimta ko? Malam, bidi'a ne ake ta mata wata abu har malamai suke yanzu ba su ba maganan bidi'a ba ne, a raka'o'in suke magana a kai. Eh, amma kaga shi kuma wancan a kore ta ne ba kar a zo maganan wannan. Ina fata mu fahimta. To da haka suka ce 30 da nawa? 39. Mun ji wannan magana nawa kenan? Magana biyu. To bari mu dawo gida, sunna sak. Ina fata mu fahimta. To abin da ya tabbata a sunna shine hadisin Aisha, take cewa, qala, tace: ma za da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadana wala fi ghairi an 11 raka'a. Manzala sallallahu alaihi wasallam bai taba ƙarawa akan raka'o'i 11 ba tuntur a rayuwarsa har ya bar duniya. A wani ruwaya na Aisha da Ibnu Abbas da Ummu Salma, sai take cewa raka'o'i 13. Duk wannan ba su yi karo ba, kowanne da nasa.
Wallahi ba su yi karo ba. Idan ta ce 11, to a nan sai ka ɗauka raka'o'i takwas ɗin nan da ake yi, sai raka'o'i uku shafa'i da mene da muke kira wutiri, nawa ya baka? 11. Wancan ruwayan kenan. Idan kuma ta ce 13, to ɗayan biyu, ko dai akwai wata sunna da ake na tsayuwan dare, shine akwai wa'insu raka'ataini kafifataini. Mun gane? Akwai wa'insu raka'o'i guda biyu masu sauƙi, raka'atani kafifatan, raka'o'i ne masu sauƙi manzon Allah yake yi. Mu ɗauka kamar kawai ka karanta ƙulhuwa ko Fatiha ma kawai, nan da nan shaf shaf ake yin su tukunna, sai ka zo kuma a ci gaba da ɗaukan saiti ana zuba kira'a. Wa'annan biyun sunna ne, amma yawanci ba ma yi. Mun fahimci wannan? To wa'annan biyun idan ka hada da 11, nawa zai baka? 13. Wannan wa'ansu malamai haka suka tafi. Wa'ansu kuma suka ce a'a, ba wa'annan guda biyun ba ne. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama 11 nan, ba kuma abin da yake karawa sai alfijir ya keto, sai ya raka'atainil fajiri, sai yayi raka'o'in nan guda biyu na alfijir ɗin nan da ake yi. Idan an hada sun zama nawa? 13. Shikenan. Akwai karo hadisan? Babu. Allah ya sa limamin Abuja ya ji wannan. Ina fata mun fahimta. Babu karo. Babu mene? Babu karo. Mun fahimci wannan ko? Allah ya sa mu dace. Sa'annan dalili da suke cewa a tabbata kan 11 shi yafi, suka ce to ai Umar ma lokacin da ya zo ya tabbatar da mutane, ya farfado da su akan sunnar Manzon Allah na yin tahajjudi a masallaci da liman, suka ce ya ɗora su ne akan raka'o'i guda 11. Akwai ruwayan da ya zo a Muwaɗɗa, ya zo cewa raka'a nawa? Raka'a 20, ruwaya na Umar. Amma Albani, malamin hadisi, yake cewa wannan ruwayan shazza ce. Na fata mun fahimta. Abin da aka kiyaye shine akan raka'o'i 11 ne. Mun fahimci wannan, yan uwa? To me dalilin wayancan masu 20 da kuma 39? Su ma suna dalilin su. Gashi dalilin su shine hadisi ne wadda ya tabbata na Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, yana cikin Bukhari da Muslim shi ma. Da ya zo, manzala sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa, ya ce masa: "Salatul laili masna masna." Ya ce, ya kai bin Umar, sallan dare bibbiyu bibbiyu ake yi, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Ya ce, fa'iza ra'aita, yayin da kaga anna subha yudrikuka, asuba zai riske ka, fa autir bi wahida, to kai wutiri da guda ɗaya ka sallame, saboda gudun asuba ya zo. Mun fahimci wannan, yanwa? Kaga kenan anan ba a gaya masa adadin raka'a ba. Yanzu ana idan na raka'a 100 na yi laifi? Bai yi laifi ba. An ce ya ta yi yana sallama, lokacin da ya ga cewa alfijir ya keto, asuba zai shiga, kar ya ƙwace masa, to kawai sai ya kawo ƙwaya ɗaya a matsayin wutiri. To wannan sai suka ce dalilin su kenan. Da haka kuma mu mun goyi bayan su wallahi. Mun gane? Wanda ya ce maka 20 bai yi bidi'a ba, wanda ya yi 39 bai yi bidi'a ba, da wannan ne wannan ruwaya manzon Allah ya ce. To da ya faɗi haka, sahabbai sai suka yi mamaki, suka tambayi Ibnu Umar. Ibnu Umar ne yake gaya musu. Sai suka ce masa: "Ma masna masna? To wani irin masna masna manzon Allah yake nufi?" Qala, sai ya ce: "An tusallima fi kulli rak'atayn, shine kai sallama a kowane raka'a guda biyu ka mata sallama." Abinda manzon Allah yake nufi kenan. Mun fahimci wannan? Allah ka sa mu dace. Ƴan uwa musulmai, a gurguje muka ce, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsayuwar Ramadana cikin jama'a kuma a masallaci ko bai yi ba? Ya yi ko bai yi ba? To qiyamu Ramadan jama'atan kana qad fa'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yayi. Mun gane ko? Ya aikata. Kama fi hadisi Aisha, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha cikin Bukhari da me? Allahu akbar, ka ji hadisin duka sai ka ji Bukhari da Muslim. Mun fahimta ko? Aisha take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam karaja laylatan fi Ramadana. Kaji, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya fita a wani dare a Ramadana, a wata dare a Ramadana.
Daman da daddare ake tahajjud ko? To ya fita, kuma ku fito, kun ji ko? Karaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laylatan fi Ramadana. A wani wata muke? Ramadana. Na ba ta mun fahimta. To manzo Allah ya fito da daddare, ina ya je? Fa salla fil masjidi, sai ya je yayi sallah a cikin masallaci. Fa salla rijalun wara'ahu bi salatihi, sai wa'yansu jama'a su ma suka zo suka bi manzan Allah, suka yi sallah da sallarsa, yana limanci suna bin sa. To fa asbaha nasu, mutane suka wayi gari, fa haddathu bi zalika, fa tahaddathu bi zalika, ana tazantarwa kawai daga an je can, kai ana raba bonus, ba fa na diwani ba. Eh, akwai na diwani. Aka ce kai ku zo ana raba addu'a, bonus, bonus ɗin addu'a. Su sahabbai cewa suka yi bonus ɗin sallah, ku tawa ana raba bonus wallahi. Aka zo aka cika masallaci. Fa asbaha nasu ay fajtama'a aktharu minhum. A kwana na biyu nan da aka sake, sai jama'a aka zo, to an ji labari, sai suka zo da yawa sun fi na farko. Shikenan, fakaraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faniyatan, sai manzo Allah ya fito na biyu. Da ya fito na biyu, fa sallau, sai suka yi sallah bi salatihi, da sallar manzon Allah. Fa asbaha an-nasu fatahaddathu bi zalika, jama'a suka koma suna shela, a zo ana bonus, yau ma, jiya ma an yi bonus. Suka sake taruwa. Mun fahimci abin ko? Fakaraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya fito, fa sallau bi salatihi, suka yi sallah da sallarsa. Falamma kanat al-lailatu rabi'a, an yi sa uku kenan, mun gane, lokacin da dare na huɗu ya zo ta zagayo, shikenan, ajazal masjidu an ahlihi, masallacin kawai sai ya kuntata, tsaban cika malam, an yi gayya, an zo kawai za a ci gaba da iban bonus. Kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama falam yakhruj ilaihim, manzon Allah bai fito ba. Na fata mu fahimta. Falam yakhruj ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai fito ba. Suna jira, yau ne, gobe ne, an jima ne, can an jima bai fito ba, illa li salatil fajri, sanda sallan alfijir yayi, asuba kawai aka zo aka kama sallah. Falamma qudiyat salatul fajri, lokacin da aka gama sallan alfijir, ashe manzo Allah yana kallon su, ya ga taruwan su. Aqbala ala nas, manzo Allah ya juyo wajen mutane, fatashahhada thumma qala, yayi kalman abun nan hudubatul haja da yake yi, ya ce amma ba'd, bayan haka ya ce fa innahu lam yakfa alayya makanukum, haduwan nan da kuka yi bai buya mun ba, na sani, na ga haduwan da kuka yi, da sani na naki fitowa, ba larura ba ne, a da sani na naki fitowa. Me yasa? Yace walakin ni, harful istidrak, walakin ni, ya ce sai dai dalili, kashitu, na ji tsoro ne, an tufrada alaikum, kada a farranta muku, fataqa'udu anha, ku zo ku zauna kuma ku yi kasala akanta, ya zama muku kuma dole kun yi laifi. Yanzu za mu bar sallan isha'i, za mu bar magariba, za mu bar asubahi, za mu bar azhar, za mu bar la'asar. To yana tsoron kar a farranta mana abubuwan yayi yawa, mu zo mu gagara yi, saboda tausayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa al'umma. Sai yaki fitowa ya ce kun ji dalili na, amma abu ne mai kyau. Yanzu da Allah, wannan training aka yi wa sahabbai ko kuma training ne? Wani illa ne ya hana a ci gaba? Wahayi na sauka. Na ba ta mu fahimta. Da Allah, idan wahayi ya yanke, akwai sauran wani jimami? Saboda mu a aqidar mu, da wahayi ya yanke, manzo Allah ya bar duniya, to al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Yayi alarama. Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne muka cika muku addini cif cif, ba wani ɓangare, ba wani gibi da yake nema a ƙara masa, ya cika. Ka cika ruwa da bokiti malam, ka ce bari ga wani sauran ruwa a buta, bari zo in juye. Ai da ka juye shi sai dai a ƙasa, sai dai bidi'a.
Ina fatan mun fahimta. Shi yasa muka ce duk wanda ya zo da kowane irin salatinsa za mu kore shi. Mun fahimta? Saboda addini ya cika. Salatul fati ba addini ba ne, ba wahayi ba ne, ta zo ne bayan wahayi ya yanke. Kuma babu wani mutum ɗaya a duniya wadda ake masa wahayi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Wannan shine aqidar mu. Ina fatan mun fahimta. Yawwa, to dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yasa na ji tsoro ban fito ba. Mun fahimci wannan kenan. Anan yan uwa musulmai, shin manzo Allah shi yayi sallah da jama'a a masallaci na tahajjud ko bai yi ba? Yayi. To sai mu dawo yanzu, wannan zamu ce masa bid'a? Wannan da ɗalibin ilimi yanzu zai ce tahajjud bid'a ne? Masussuka ko? Gaskiya ne fa, sai dai ɗalibin masussuka. Gaskiya ne. A Qur'ani gashi na ana ma karanta wannan ne, wani ɗalibin wa ma kamata mu ce ne? Kai, Allah shiryar da mu gaba ɗaya. Yan uwa musulmai, kamar yadda na ce za mu yi a gurguje, mu je na gaba. Shin ya sallan yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da zamanin Abubakar? Ka sa Abubakar shi gaba ɗaya ya ƙara kalifancinsa ne tare-tare, sunna ne ake so a faccaka gaba ɗaya, kawai yana tare-tare, ya je ya jawo inda suka yi ridda, ya je ya jawo wanda suka hana zakka, aikin kenan har ya bar duniya. Shi yasa shi waɗansu abubuwa da dama na ci gaba bai kawo ba kamar yadda Umar shi ya kawo. Ina fata mun fahimta. Abubakar sanda ya gama masa aiki tukunna, sai Umar shi kuma ya zo ya ne sai ya hau, radiyallahu anhum ajma'i. Mun gane ko? To a taƙaice, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu tunda ya ce ba za a yi jam'i ba ko saboda menene? Tsoron kar a farranta. Ya ake yin ta kenan? An batta? An bari? Ya da yi ɗaiɗaiku? Mun gane? Yawwa, ɗaiɗaiku, furada. Mun gane? Ɗaiɗaiku za a yi ta. To haka ake yi. Wannan na ganin ba wani mishkila a kai. To lokacin da to mutum da ɗaiɗaiku ake yi, wani zai ce, to me yasa mu yanzu ba ma yi ɗaiɗaiku? Eh, saboda an faɗi illan, kuma mun samu wata sunna ta biyu. Eh, ka san sunna biyu ne. Mun gane? Akwai wanda aka bata certificate, alaikum bi sunnati wa sunnati ma wa ba an ba Umar certificate, shi ma zai iya ɗabbakawa matukan bai yi karo da na oga ba. Ina ba ta mun fahimta. Ita ma sunna ne. Da haka Umar da ya zo sai ya ga mutane daban-daban, eh, fazu'an can daban, furada can can, ɗaiɗaiku. Sai ya ce, kai, anya ba zan haɗa, tun da yanzu illan ya tafi, ba za mu haɗa su akan liman guda ɗaya ba? Shikenan sai ya ce, to yanzu yadda za a yi, bari ya ɗauki Ubayyu bin Ka'ab, hafizin Qur'ani, malam Alaramma, ya ce ka je ka ja maza, Tamimu Dari, kai kuma ka je ka ja mata. Duk a masallaci ne ne, saboda lokacin babu arzikin sifika, kuma ga masallaci ya yi nisa, mata kuma ba sa zuwa kusa da maza, can baya ake kai su. Sunnar kenan. Barantana a gansu a dandalin abun nan maulidi, ko dandalin maulidi na dare till down, nan kan za ka ga maza da mata kusa kusa haka. To amma sunnar manzo Allah ba a haɗa mata da mene. To shi yasa ya raba musu limamai. Umar ya sa Tamimu Dari ya ce ya je ya ja mata a baya, shi kuma wannan fa Ubayyu bin Ka'ab shi kuma ya jawa ya ja maza. Shikenan, daga nan kuma aka dora shi ne har yau muka ci gaba. Saboda shi Umar ya gane cewa wancan illan da manzon Allah ya faɗa din ya karu na farrantawa. Yanzu wa zai zo ya faranta mana? Wanda zai faranta mana shine ilimin kawai, kuma saƙon kenan. Mun fahimta ko? Umar, mun san darajar Umar kuwa? Wallahi Umar na da matsayi a gurin Allah fiye da yadda kake tsammani. Ka san Umar ne da ya zo ya ba da shawara, take kawai sai Allah ya saukar da aya. Umar zai faɗa abu yanzu. Wata rana yana ganin matan manzo Allah suna ta fita, suna ta fita, ya ce, ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matanka A ce kowa da mutumin kirki da mutumin banza su rinka ganin ka, su rinka ganin matanka. Ya Rasulullah, ba wani yadda za a yi ne a sa su mana su rinka sa hijabi? Wallahi yana rufe bakinsa sai Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Allah madaukakin sarki ya saukar da aya cikin Suratul Ahzab, yace ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, kul, ka ji kalma. Idan ka ji an ce kalman kul a Qur'ani ko kai shiru kawai, akwai na fata mun fahimta abin da zai zo, to fa ka saurara. Yawwa, qul li azwajika, ka ga wa matayanka na aure, wa banatika, da ƴaƴayenka, wa nisa'il mu'minina, da matan mu'minai kakaf, yudinina alaihinna min jalabibihinna, su sanya jalbab ɗinsu, hijabinsu, su matso da shi jikinsu, su rufe jikinsu gaba ɗaya. Na fata mun fahimta. Wata rana Umar ya zo aka yi ɗawafi aka yi sallah, ce kai ya Rasulallah, da ma mana a ɗauki wajen maƙama Ibrahim ya zama gurin za a rinka wayannan nafilfilin. Yana rufe baki sai Allah ya saukar da aya. Wa iz ja'alna al-bayt
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Na'am. Na'am. Dan Allah, idan ba Umar ba waye? Ka faɗi magana yanzu yanzu Allah ya goyi bayanka. Wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan bakwai. To shikenan, ina fata mun fahimta. Allah rabba ya ce kar ma fasara ayan. Mun gane ko? To kaga Umar na da daraja a gurin mu ko? Kar ma a ce mu bi sunnan, to ballanta na an ba shi certificate, an ba mu umarni mu bi sunnan su. To Umar bayan sunnar Manzon Allah da ya mana, ya ƙara ɗora mu akai. Shikenan, magana ya ƙare. Da yake cewa ni'matil bid'atu hadhihi, yake cewa madalla da wannan bid'a, lugatan ne ba wai istila ba ne, lugatan ne ba islahi ba. Idan dai islahi ne, dukkan bid'a, kullu bid'atin dalala, dukkan wani bid'a bata ne, ba wani mai kyau, ba wani abun nan. Duk malaman da zaka ji sun kassama a hasana waye waye, aljihu suka ɗauko. Manzo Allah ya ce kullu, amma lugatan a wannan abu ne abin da ka fara, abin da wani ya fara, wannan babu mushkila. Abu da nake so in kai na gaba shine, to su waye ne suke cewa aqidar suwaye cewa tahajjud bid'a ne? Akwai wani littafi, Fatahu Salam bi Muhimmati Ahkam Siyam, na Abu Muhammad Abdul Hamid bin Yahya bin Zaid Al-Jauzi Az-Zakari, yake cewa wallazina yarawna anna at-tarawih bid'atun, wadda suke ganin cewa tarawihi bid'a ne, yace humu Shi'a war Rafida, yace su ne yan Shi'a da Rafida, masu zagin sahabban Annabi Muhammad, wanda suka ce Qur'ani bai cika ba sai Mahadi ya zo, wayanda suka ce za a yi azaba wa al'auran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda ya tara da Aisha, wayanda suka yi kazafi wa Aisha, masu zagin Aisha, masu zagin Abubakar, wayanda suka halatta zina na mutu'a, ina ba ta mun fahimta, wanda suka ce sallan Juma'a ba wajibi bane. Aqidar su ce tahajjud bid'a ne a gurin su. Duk wanda kaji ya ce tahajjud bid'a ne, to aqidar su ne, ba aqidan malaman ƙwarai bane duka babu. Ba za ka samu wa'annan mazahibul arba'a wanda suka ce maka tahajjud bid'a ba, babu su. Mun fahimci wannan? Malam sai yake cewa hatta qala Kahabani, Imamul Kahabani a cikin baitinsa, Rahimahullahu yake cewa wallahi ma ja'ala tarawiha munkaran, ya ce illa al-majus wa shi'atu salbani. Yake cewa wallahi na rantse da malamai Ahlus sunna suka yi. Sai ya ce to ni abin da zan ga watan wannan abin da yake nuna ma, idan ka san wani abu alqur'ani, ka je ka karanta a cikin tahajjud ɗin kamar ya fi falala fiye da zuwa da ka yi. Mu fahimta ka bi wannan. Idan ka duba kamar yana masa inkari ne. A ba inkari yake masa ba, yana nuna masa shi yana ganin ya je ya yi amfani da karatun alkur'anin sai karanta kuma ya sallah ya fi masa akan ya zo ya bi.
Ladan sallan da
Ga ladan sallah, ga ladan me karatun alkur'ani. Wannan fa Ibn Umar yana daga cikin wanda suke ganin yi a gida idan za ka iya kana da karatun alkur'ani, amma idan baka da shi ba, shi kenan magana ya kare.
A cikin bayanin ma ya fitar.
Yawwa, a cikin bayanin.
Tun da sun da ya tambaye.
Sun da ya tambaye shi, kaga idan ya ce masa da ka iya karanta alkur'ani kenan, da ya ce a'a ba, sai ya ce yi maza ka je masallaci. To yanzu limamu Abuja ya ce kar a yi, ya ce ba bid'a ne, ba aya ba hadisi, ko ba aya ba hadisi, babu maulidi, haka ne. To Allah ya sa mu dace. To a taƙaice mun fahimta ko shi wannan malami ya yi wani bayani wadda idan iya kawo shi dai kawai a gurguje, yake cewa idan kana ganin kana da nishaɗi, kana da ka karanta alkur'ani, ya ce shi a fahimtansa ka je me, ka je gida ka yi. Yau amma ran da ka ji ka kasala ba za ka iya ba, to ka zo me?
Masallaci.
Mun fahimta ko? Ka zo masallaci. Wannan ni ina tare da wannan fahimta, saboda mu sani fa hadisin manzo Allah fa kar mu manta da yake cewa idan za ka jagoranci mutane, ka sani a bayan ka akwai mai rauni, akwai mai shekaru, akwai mabukaci. Wannan fa har sallar nafila ya shiga, har sallar nafila ya shiga. Dole ka lura da wannan. Akwai kukan yaro, dole ka lura da wannan. Kaga kenan akwai abin da ba za ka iya yi a gurin ba saboda suna da haƙƙi akan ka. Lokaci ya kure, ina fata mun fahimta. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Wala a gurguje.
Na.
Da ke abun ya shafe mu. Kamar sallolin tahajjudi da ake yi wanda an ƙayyade musu lokaci. Misali masallaci kaza awa 2
Eh, za su je nan su yi nan, eh.
Yawwa, to shi ya kenan maganan tsoho da ne?
Eh, a
Tunda abin da nake nufi, shi tsohon ko mai raunin ai ya san da awa 2 ake yi misali. Ya ga dai iya zuwa ya. To a nan dai zan wani
Ya san da awa 2, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da wannan, ya fitar da hadisi. Ina fata ku fahimta. Eh, kun gane ko? A sosai ba. A ai maganar wai a ce wai ya je gida, to tunda ya san ana ja, a'a, ai ba a ce masa kar ya zo ba, sunna ne ya zo. Eh, an ya jilisa.
In ya gagara tsayawa Sai ya samu rabin lafiya.
Eh, sai ya zauna. Eh, to wancan maganar manzo Allah fa da ya ce a sauƙaƙa masa.
To ai shi wancan hadisi da magana ya wannan magana ya yi ta ne akan sallar farilla.
Haka ne?
Haka yi ba.
Oh, banda nafila?
A ba mu ce ba.
Ah, eh, ya kamata.
Amma sai da shi sallar farilla.
Eh, wajibi ne.
Wajibi mai rauni ne. Mara lafiya ne. Amma yin sallar tahajjud.
A Ai yanzu mu bashin da zamu bi, ai yanzu ba maganar malamin Abuja muke yi ba.
ba wajibi.
Duk abin da dami nasi muke nema. Shin akwai wani nasi da muka yi karo manzo Allah ya ce banda nafila? A idan akwai shi kenan, sunnar kenan ai ko? Idan da nasi, mu abin da muke nema kenan.
Na.
Fa in tanazatu farudduhu
fi shay'in ila Allah wa rasul in kuntum.
Malam, zan ƙara wata hujja.
To kawo hujjan.
Hadisin da zai mutu yake Lokacin da manzo Allah ya ja shi sallah cikin dare.
Na bin Yaman.
Manzo Allah ya yi Bakara. Ya yi Ali Imran. Ya yi Nisa'i. Duka raka'a ɗaya.
To su nawa suka yi sallah?
Sai ya ce har ya yi nufin amma mutum akan ya yanke sallah.
Ya yanke sallah sai ya ci gaba. Su nawa suka yi sallah?
Su biyu suka yi.
A shi kenan. Shi manzo Allah ai kai ma da ka lura da halin mamunka ne. Eh, da ba ka kaida. To idan ba za ka kiyaye ba, ka sauƙaƙa. Wannan shi ne kaida. Lokaci yayi, amma malaman ma dalilin Dalilin wanda suka ce za a yi a masallaci, dalilin suna da ƙarfi, ya kamata in faɗi wannan gaba. Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallan mutum shi ɗaya, ma'ana sallan da mutum zai a cikin jam'i, darajansa ya fi sallar da zai yi shi ɗaya a gida da darajoji 27. Kowane sallah guda ɗaya ana ninka maka nawa? 10 ne ko? To idan kai sallah kai ɗaya za a baka 10, idan kai a cikin jama'a za a baka 270. Sai suka ce a'a, su kawai jamhur kenan, suka ce su suna ganin ka yi a jama'a ya fi falala. Shikenan, kun fahimta? To wannan shine a taƙaice saboda lokaci. Wa alaikum assalam. Na'am.
Tambayar da muke so a yi mashi. Shin ita sallah ta tahajjud din ita ce bid'a ko kuma yin ta a cikin jami'i?
Eh, gaskiya ya kamata ya fito ya bayani, amma shi ya gaba ɗaya cewa yayi, ko ba haka ba ne? Shi gaba ɗaya cewa yayi daidai take da maulidi ma. Kaga gaba ɗaya condemn ɗinta yayi. Eh, a gaba maulidi kan yanzu ka mu ba zai sake gaya mana wani magana kan maulidi mu yadda ba. Mun yadda cuwa-cuwa ne kawai yanzu, mun gane. Tunda ya yadda cewa maulidi bid'a ne da bakinsa, ya ce daidai take da me? Maulidi, shikenan. Tunda a gurinsa shi yanzu yana kore tahajjud ne, kuma yana korewa sai ya ce daidai take da me? A to shikenan, magana da
wanda baya maulidi ba musulmi ba.
Yau to ka gani ya faɗa kuma ka ji warwaran kai ba. Ka ce wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. To dan Allah malam, ka ji fa irin fa yadda ake yawo da hankulan mutane. Malam, wallahi kai ƙoƙari ka bi Ahlus sunna, ka bi malaman sunna wallahi. Na malam.
To yanzu wanda ya yi a gida ya shiga cikin wanda aka ce ya sallaci dawon shi dare, ya sallaci dare ga wani.
A'a, ba zai samu ba. Ai shi yasa da dalilin su ma akwai wannan hadisin na cewa idan kai da liman. Ka fahimta? Yawwa. Yawwa, to amma kamar yadda aka faɗa, su kuma wancan akwai dalilan su ba mu kawo ba, cewa sallan nafila asalinta a gida ake yi. Asalinta daga cikin dalilinsu.
Akwai wani point da ke so malam da ƙara.
Na. Na, wannan kun katse shi, ban ji ba, ku yi haƙuri. Na, muna ji.
Saboda watan Ramadana.
Na.
Aka ce wanda ya yi tare da liman.
Da liman, eh, har suka yi sallama.
Ya rubuta masa ya sallaci dare.
Dare guda sosai ba. Ba zai samu wannan ba. Eh, a duka falala ne. Wannan falalan ne ba zai samu ba. Ka fahimta? Shi yasa na ce maka ai saɓani ne malamai suka yi. To duk abin da aka yi saɓani a kai, kowa yana da nasi, to ba a daga nan. Ka fahimta? Ba a daga nan. Yawwa. Kuma ijtihadi na malamai shi ma ba a daga nan ijtihadi. Saboda ijtihadi idan na ga dama in ɗauka, idan na ga dama in jefa ma. Idan ka yi dan Allah da ilimi kana da lada, idan ƙarya kake ba da ilimi ba, kai ka san da ka kwaso. Yawwa, wannan shine, wannan ba wani abun jayayya ba ne. Yawwa, wannan shine, Allah ya sa mu dace. Gobe malam yana nan shi, Allah ya warkar da malam. Allah ya bashi lafiya. Na'am. To malam, me da karasa?
Ina da wani shubuha da zan kawo.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.